Ce mutum ne kuna da gado shekara da shekaru ba a raba ba, kai ƙarami sai ka nemi haƙƙi, ka nemi cewa ya kamata a raba saboda haka ka'idar shari'a ya shata ko. Sai sauran yan uwa suka ce a'a, musamman yayu na sama suka ce ba za a raba ba. To ya lamarin yake? Eh, kai kam ka fita haƙƙi mana. Su kuma sun zama cikin waɗanda wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wal azabun muhin. Sun saɓi Allah, don Allah ne ce a raba gado. Duk mutumin da ya ce ai ya ce ba za a raba gado ba, yana me? Yana kalubalantan dokar Allah ne madaukakin sarki, don Allah ne ya ce me? A raba. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya saba wa Allah, ya keta dokansa, to lalle Allah ya masa tanadin azaban kaskanci da wulakanci ran tashin kiyama. Ba dabara ba ne, ba zaman lafiya ba ne, ba haɗin kai ba ne wai ka ji ana wai bara a raba gado ba. Galibi rikici da kake gani yana faruwa a wurin rashin raba gado nan yana shafan har ƴaƴa da jikoki. A ki raba gado, mutum ya mutu, Allah ya ce a raba gado, Allah ya raba gado ma da kansa ko a aiwatar, sai a ki aiwatar. Wato dole a samu matsala, dole a samu matsala. A raba ko taku taku ne, kowa ya samu ya san takunsa. In ya so daga baya a yi balancing, to ni sai taku na, kai saya, kai saya, ni zan siyar, a'a ni baran siyar ba, a bar min takuna, yana na matsayin takuna. Abu ka raba din ai izina ce don mu gane duk hogomniyan da muke aikin banza ne. Kai ta hogomniya, kai ta fa'ita shi a banza ne. Kana mutuwa dukiyar nan ta wargaje, ba za ta sake tasiri ba. Don macin da kai kaɗai take hannunka take dukiya, yanzu ran da aka kacancana ta tsakanin mutum 10, 20, 30, me za ta zama? Ta zama ta watse, shikenan, ta wargaje, magana ta ƙare. Ko ba haka ba ne ba? Ko mu gane ba? Nawa nawa mutum miloniya zai mutu, miloniya yana mutuwa, in an raba gadonsa ka ba da shekaru kaɗan sai ka rasa abun babu. Kana tabawa da filayen da ka sani, da gidajen da ka sani, da kamfanonin, sai ka ji ai wannan sun sayar, wancan ma an sayar, wancan ma an sayar, abun ya wargaje, ya fita hannunsa, ya koma hannun wani. To haka dukiya take, haka duniya take. Ai izina ce, aya ce da ya kamata kai da kake raye ka hankalta. Kar kai ta faɗi tashi, kai ta haɗa rikici, kai ta haɗa abubuwa wai don ka tara wa magada. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce ayyukum malu warisihi ahabbu ilayhi min mali. Wane ne cikin ku dukiyar magadansa yafi soyuwa gunsa akan nashi? Sabai suka ce a aiko ya Rasulullah, ba wanda dukiyar magada yafi soyuwa gunsa kowa wato akan nashi, kowa fi son nashi. Annabi ya ce to ai yadda lamarin yake, dukiyanka shine ma kaddamta wa maluka ma qaddamt. Duk abun da kai saving lahira, kai aikin alkhairi da shi, kai kaza, kai kaza da shi, shine naka. A duniya kuma iya abun da ka ci ne, ka sha, kai wayewa, shine iya naka kenan. Dukiyar magada kuma gidajen da kake gani kake tarawa, da fegunan nan, da shaguna da kake ta saya, da kamfanoni da kake ta budewa, da motoci da kake ta zubawa, duk nasuwa ba naka ba ne, ba naka ba ne. Kana mutuwa magana ta kare, kana mutuwa magana ta kare, ba naka ba ne. Kai tun kana raye ma naka ne? Ba nakan ba ne.